Barkanmu da zuwa AMD TV, inda muke kawo muku labari da ɗumi sa. A yau inda muke ta kawo muku labarin
shugaban ƙasar Burkina Faso
Traore, inda a yau a kwana 3 kenan an neme shi sama da ƙasa an rasa. Amma sai a yau bayan sallar Juma'a shugaban sojoji suka yi bayani akan cewa Ibrahim Traore yana nan cikin ƙoshin lafiya. An yi haka ne saboda a ɓoye labarin for security reason. Abin dai da ya faru shine
an ji wani abu ya fashe
a kusa da fadar shugaban ƙasar. Shi ne ya sa sojojin suka killace shi a inda babu wanda ya sani. Amma a yanzu yanzu mun samu rahoton cewa Ibrahim Traore yana nan cikin ƙoshin lafiya. A yanzu ma haka yana nan wani babbar asibiti a Burkina Faso yana ba da gudunmuwar jini a asibiti. Ibrahim Traore dai wannan ba shi ne na farko ba da ya tsallake rijiya da ba. Jirace mu, an jima kaɗan za mu kawo muku ci gaban labarin Ibrahim Traore, inda ake zaton cewa in an jima kaɗan shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore zai yi bayani da kansa. AMD TV Hausa ta kuce. Ku ci gaba da kasancewa da mu a AMD TV Hausa, inda za mu dinga kawo muku labari da ɗumi-ɗumi na cikin Afirka, Nigeria, Burkina Faso, Nijar, Libya da sauraron ƙasashen Afirka, inda za mu dinga kawo muku labari da ɗumi-ɗumi.